بسم الله الرحمن الرحيم.
Ne ce malam, idan aka yi ruwa ko aka ga hadari a sama, sai a haɗa magariba da isha. To malam, kai da baka samu dama zuwa masallaci ba, za ka iya haɗawa a gida? Sannan kuma ka je masallacin sai ka tarar an haɗe sallah, to za ka haɗa ne kai ma ko da baka samu jam'i ba? Kun gane tambayarsa guda biyu ce, rassa biyu gare ta. Reshe na farko, shi yana gida, mutane sun zo sallar magariba, sai aka ga hadari baƙiƙirin, alamar ruwa zai sauka, ko kuma ana tsakar ruwan, ko kuma an yi ruwan an ɗauke da caɓi da hadari da sama ga caɓi a ƙasa ga santsi, wanda wannan dama shi ake son a kare, kada mutum ya je idawo, saboda zuwa a dawo a cikin taɓi, a cikin santsi, a cikin ruwa, to za a iya gamuwa da matsala. Ko nan na je na dubo wani bawan Allah, Allah ƙara masa lafiya, ya tafi masallaci ana ruwa, ya taka siminti, simintin ya ja shi, sakamakon haka ya samu larura a kafarsa, yana kwance a gida, Allah ba shi lafiya. To kun ga ashe musulunci yayi hikima da ya ce li Allah yuharrija ummatahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa sallah a gida, ba tsoro ya jawo haka ba, ba kuma tafiya ba ce. Aka tambayi Abdullahi dan Abbas, to me ya jawo? Bai faɗi ruwa kawai ba, sai ce li Allah yuharrija ummatahu, li Allah yuharrija ummatahu wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, don kada ya sa al'ummarsa cikin kunci. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Addinu ja'a lis sa'adatil bashar wal intifa'i sharr anhu wa darar. Saboda haka musulunci bai san ka cutu. Yanzu in Allah ya ce a taho, ya ce a taho, mu taho ana ruwan, za mu taho, ko da kuwa wata katanga za ta faɗo ko wani kwano. Wani ruwan za ka ga da iska, iskan nan kuma tana ɗauko kwano, tana barazana ga katanga, kuma za ka zo ka wuce. Wani kuma ruwa ya cika gurin ma ba za ka gane ina ne guri mai tudu mai kwari inda za ka sa ƙafarka ba. Kun ga rahama ta Allah. So saboda himayatun nafs, maqasidin shari'a akwai tsare rayukan jama'a. To wani zai iya kafewa a caɓi, wani zai iya ɗaukan santsi, wani katanga za ta iya ruso masa, wani zai iya faɗawa wani guri wanda ruwa ya shafa gurin, rami ne baka sani baka zira kafarka ka faɗa ka karye ko ka ji rauni ko ma ka mutu. To saboda wannan aka ce to in ba a zo masallaci ba ana ruwa, ka kowa izo masallaci. Sunnar da aka ƙaurace ma kenan, fitowa ana ruwa ƙaurace ma sunna ne. Abdullahi dan Umar ya ce idan ana ruwa ana ƙara wata kalma a kiran sallah, amma mafi yawa ladamanu ba su ma san ana ƙara wannan kalma a kiran sallah da ake ruwa ba. Kai da ka zo masallaci ana ruwa sai ka ce ala sallu fir rihal, sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Za ka ƙara kalma an ka ce hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, sai ka ce ala sallu fi rihal, ku yi sallah a gidajenku, kar ku taho masallaci, ku yi sallah a gidajenku. Idan mutane suna gidansu ana tafka ruwan sama, kada su taho masallaci, kowa ya sallarsa a gida. Idan kuma sai da aka zo masallacin sai kuma aka ga hadarin, aka ga ruwa, to sai a haɗa sallah don ka aje a dawo. Kun gane hikima? Wancan ka a zo saboda za a iya tahowa a cikin hatsarin, wannan kuma ga hatsarin nan ya taho, in aka yi sallah za a iya isa gida. Ita isha ai a cikin duhu take zuwa, ita ko magariba da ɗan haske. To kaga sai aka ce to a yi magariba da isha ɗin a haɗe su saboda da ragowan haske kowa ya koma gida yana ganin hanya. Amma aka ce a sake fitowa isha duhu yayi, gashi an yi ruwa hanya ta caɓe, ko ruwa ya cika hanyar, ko kuma santsi da caɓi sun haɗu, to kaga akwai hatsari ga rayukan mutane. Shi kuma maqasidin shari'a hibzun nafs wad din wal mal wal ird wal aqal. Cikin manya-manya manufofin shari'a musulunci ta tsare addini, ta tsare rayuka, ta tsare dukiya, ta tsare mutunci, ta tsare hankali. Duk abin da kaga ana juyawa a musulunci, waɗannan abubuwan guda biyar ake karewa.
Ko dai a kare addinin mutane, ko a kare dukiyarsu, ko a kare rayukansu, ko a kare mutuncinsu, ko kuma a kare hankulansu da nasabarsu. To kaga akwai barazana ta rayuka idan ana ruwa aka ce a fito haka. Musulmi za su fito, amma saboda Allah yuharrija ummatahu sai ake yin sallah a cikin gida. To kaga ashe kenan amsa ka ta fito cewa idan kana gida to kaka tawo masallaci, sai kai magariba kadai, saboda kai baka fuskantar hatsarin da yasa aka ce a hada sallah. Kana zaune a gidanka hada, to sallah me zaka hada? Sai kai magariba yanzu ka zauna, isha ta yi ma kai isha. Saboda dama fitowar ce ba a son aje a dawo. Dalilin da yasa aka ce in an zo masallaci a haɗa magariba da isha don kakka je ka sake dawowa. In ka tafi shikenan. Kuma dalilin da yasa aka ce kakka zo saboda hatsarin ya riga ya faru, ana tafka ruwan sama ne magariba ta yi. Ruwan ya yi ƙarfi. To maimakon ku fito haka a cikin ruwa, sai a ƙara muku a kiran sallah cewa ku yi zaman ku a gida. Sallu fir rihal. Ku yi sallah ku a gidajenku. To wannan sallu fi rihalikum din shine yanzu ba ma jinsa a cikin kiran sallah. Kuma zamanin sahabbai ana sawa. Ana yi, ku kuna yi? A wani masallaci ne kuke? Masallaci su Malam Adam? Da Hausa ake faɗa ko da Larabci? To mutane sun gane abin da ake nufi? An koyar? To kaga daɗin koyarwa. Idan an koyar da mutanen unguwa cewa in kun ji an ce ala sallu fir rihal, sallu fir rihal, to ana nufin ka ku zo masallaci, ruwa yayi tsanani, ku sallah ku a gidajenku. Kagan an koyar shi kenan. Amma ba akwai wani sai ce a'udhu billahi, me yake faruwa ne yau? Ladanin mu ko ƙwaya ya sha ne? Ina jin ladanin ya wani kalma yake cewa wa fir rihal. Me yake nufi da fir rihal? To kaga amfanin ilimi. Amma an koyar yanzu in ka ƙara ji duk unguwar da ka ji ana kiran sallah ana tsakar ruwa, ladanin ya ce sallu fir rihal, yana nufin abu yayi tsanani a sallah gida. Idan ku ka zo masallacin sai ka tara an gama jam'in, to kai kaɗai ba za ka yi ba, sai kai magariba ka koma gida, ka je ka isha ka a gida. Kai kaɗai ba za ka haɗa sallah biyu ba, sai dan kai kaɗai ne a cikin masallacin kuma kana nufin ka dawo masallaci. To da ka amsa ka guda biyu, in kana gida ba za ka haɗa ba, in ka zo ka tara an gama jam'in kai kaɗai ko ba za ka yi ba, sai kai ɗaya ka tafi gida, kai ɗaya a can gida. Tunda dama ba dawowa za a yi ba, kai ma kuma in ka tafi ba dawowa za ka yi ba. Wannan ya ce Allah taimaki malam ya ƙara ɗaukaka, malam ya ƙara faɗakar da matasa. Za ka ga wasu sun ƙi su yi aure, amma suna yin abin da bai kamata ba ga 'yan matan unguwa. To, wannan ba daidai ba ne. Kamata ya mutum ya isa aure yana da hali ya aure. Shabab, manista da minkum alba'ata falyatazawwaj. Dama annabi ya ce ya ku matasa, kun san da da wuri ake aure, shi yasa aka zauna lafiya. Amma in sai a ce sai ka gama karatu, wani ya ce na ce yaushe za ka yi aure? Dan jami'a ne. Ya wani gyara nan. Tambayar sa ce yaushe za ka yi aure? Sai ya gyara nan. Kar makalla sai an gama karatu. Ya ce sai an yi me? Ya ce sai an gama karatu. Can an gama karatu me ake yi? Ya ce NYSC. Na ce shekara nawa ake NYSC ɗin? Ya ce a shekara ɗaya ne kacal. Nawa ake baiwa allowance? Ya ce ko 32 ne ko 33. Na can an haɗa na shekara nawa kenan? Ya calculator ya ce wajen 400 da ɗan wani abu. Na ce to 400 da wani abu zai ma aure ma baka kar ka ko kwabo ba? Sai ya shiru. Ko baka kashe komai ba, wannan kuɗin allowance na NYSC 400,000 shine zai ma aure? Ya kama ma gida, ya maka aure, ya maka komai da komai, kuma ka riƙe matar da shi. Sai ce to sai an gama NYSC ɗin kenan. Na ce an gama NYSC, sai ce sai an samu aiki. Na ce me kake kaddara mai digirin farko in ya samu aiki na nawa yake fara samu? Level nawa ake ba mai digiri zai fara aiki? Ha? 8. Nawa kenan, kamar nawa kuɗin? Ya kai 100,000? To mu kaddara 50. In ya fara da 50, sai ya yi shekara zai tara nawa? In bai ci koyo ba nawa zai tara a shekara? 600,000. In ya shekara biyu nawa ya tara? 1,200,000. In bai ci komai ba, in ya shekara uku nawa ya haɗa? 1,800,000. To 1,800,000 shine zai masa aure na shekara uku?
Miliyan 1 800 za ta kama ma gida, ta yi maka fenti, ko kuma ta gina maka gida, ko ta yi maka lefe, ta maka sadaki, ta yi maka kayan aure, ta yi maka kaza. Baka ci komai ba fa kenan a ciki. Sai ce ok, to ina ga sai bayan an gama karatu da shekara 5 kenan. Na ce wato shekara 5, ka yi 5, ka yi 4 a university, ka yi 1 a NYSC 5, kuma yanzu ka zo ka kwankwashi rayuwa 5, ka yi digirin kuma rayuwa shekara 5 da NYSC shekara. Na ce ka ga ka haɗa da sana'a. Yasa ga duk abokanka da suke kasuwa duk sun yi aure, sun haihu, suna da gidajen kansu. Kai kana nan kana lissafa sai ka gama aiki ka yi karatu. Ka haɗa karatun da aiki. Aiki ba ana yin sa ne don ai kuɗi ba a kar makana. Shi sadaukarwa ne da ba ƙasa hidima. Amma kuɗi kake so, shiga kasuwa. Nan ne zaka sai abin miliyan 1, Allah ya kawo mai siye sai siya miliyan 100 ma. Akwai wanda ya sai abin miliyan 2, wani ya zo kuma ya siya miliyan 10. Ya je ya sai na 5, kuma wani ya zo ya siya miliyan 20. Ya sai na 20, kuma wani ya zo ya siya miliyan 100. To yanzu shi ya samu miliyan 100 a ciniki uku, ya samu miliyan 100. Miliyan 100, tunda ai da wuya kaga profesan da albashinsa ya kai dala 1,000. Dala 1,000, 700,000 kenan. Wannan miliyan, in ma ka ɗauka ana ba kowane profesa miliyan 1 misali a wata, shi gashi a ciniki biyu kawai ya samu miliyan 100. To sai profesa ya shekara kusan 5 ana ba shi albashi, sannan zai samu abin da ɗan kasuwan nan ya samu a ciniki ɗaya. Malam, ba haɗa da kasuwanci ba akwai matsala. Shi yasa arziki yana cikin noma da kiwo da siye da siyarwa. Nan Allah sai ya maka abin mamaki. Ka haɗa kana aikin gwamnati kuma kana ɗan buge-bugenka na kasuwanci, to sai ka ga ko an tafi yajin aiki baka da matsala har sai an dawo. Amma ba za ka jigata ba kana cewa a zo a daidaita. To saboda ku matasa, ku koyi sana'a, ku yi aiki, ku yi aure. Duk mutumin da ya san bai shirya aure ba, to a fa'alaihi bisawm, ya yawaita azumi na Litinin da Alhamis, fa innahu lahu wija'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.